Tawagar yaran gidan ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, sun kai gaisuwar ban girma a fadar ɗan Galadima Uban ƙasar Gulumbe kuma DCG mai ritaya, Alhaji Aminu Abubakar Gulumbe. Da yake jawabin, shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Gulumbe, Alhaji Aliyu Auwal, ya ce tawagar sun kai ziyarar ne da zimmar girmamawa ga masarautar tare da godiya haɗi da ƙara ba da goyon bayansu ga ɗan majalisar Honorable Abubakar Aminu Gulumbe da ma gwamnatin jihar Kebbi baki ɗaya.
Ran kai da wayan gade dare da rana suna azabar mu. Babu zuman uwa nan ciki, babu zuman uwa. Allah da kaɗai siyasa ta haɗa mu su, kuma sun tsaya su yi muna tsakani da Allah, kuma Allah ya kai mu ga nasara. Yaba kyauta tukwici su, alhamdulillah, su kuma mun riƙe su akan zaman amana. A shekaran jiya kahin sallah sun je wani ƙauye da aka ce ma Unguwar Damba da kuma Jambaki, sun yi zaƙulo wasu abubuwa a ɗan majalisa ya ga wasu kayan su wuce ya je gani, kuma ya ba da dama ya ce a je a ci gaba da abubuwa, kuma insha Allah ana yi. To haka wa'in ga mutanen mu mun san amana ce gare mu, wasu sun san amana muke su. Akwai abun da ba sai ɗan majalisa ya sa su ba, ba sai ɗan majalisa ya ba da abi ne ba. Insha Allah za su je su gani abin da yake ƙarfin su, za su kawo report abin da suka iya yi, kuma za su ba da approving da can insha Allah. Ba ka san ne ina ƙarshe da maka cewa wa'yanga 'yan amana ne ga tafiyar ka tamu, kuma alhamdulillah muna godiya gare su da abin sun kai muna, kuma mun kaci nasara. Mun yi mitin dare, mun yi na rana, sun ba da abinsu. Akwai sanda ma baban gida ce mini a je a tambaye su tsakaninsu da Allah babu mai zuwa shi aro kuɗi wani. Mun kai wannan zama da su, sun kace su duk abin da suka yi su ne akan su ɗaya. Allah ne taimake mu su ba mu sa. Sannan ba su kaɗai ba ne, sun wakil da sauran, kuma muna tare da shugabannin jam'iyya na ward ward. In suka ji wani likin a ward ɗinsu suna kawo muna su riƙe akan wannan inda muka iya kare kanmu, kare inda muka kai sama.
Ni makwacci ne ga Babangida kuma ga mahaifin shi. So alhamdulillahi, rayuwa tsakaninmu da Babangida tun babu siyasa. Wallahi Babangida ya min abin da ban taɓa mancewa rayuwata na alheri. Sannan wasu abubuwa da Babangida ka yi min, wallahi ni na san bayan mahaifi wanda ya haife ni banda wani ɗan uwa wanda ka yi min su. So alhamdulillahi, addu'an mu gare su da shi da mahaifin shi, wallahi sai dai fata alheri. Sai dai muna roƙon Allah addu'o'in nan da muka yi, Allah ya sa su zama alheri, kuma Allah ya karɓa su.
A nashi jawabin, shugaban tawagar kuma mataimakin shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Nasarawa 2, Alhaji Babangida Mai Gwandu, ya ce sun daɗe suna muradin samun ɗan majalisar jiha mai amana da mutunci, ba su samu ba sai zuwan Honorable Babangida Gulumbe. Mai Gwandu yana kuma mai cewa.
Babanmu kuma uban ƙasar Gulumbe, a madadin wannan tawaga, tawaga ce ta Honorable Babangida Shattiman Gulumbe, ne a matsayina na Vice Chairman na jam'iyyar APC na Nasarawa mazaɓar gwamna. Sannan muna tare da manya-manyan na kusa-kusa da na Honorable Babangida Shattiman Gulumbe. Mun yi amfani da wannan damar mu zo wannan fada mai ɗimbin tarihi, fada mai albarka, domin mu kawo gaisuwa ta sallah da neman tubarraki zuwa da babanmu. Bisa da haka nan na muka zo nan ga mu kawo gaisuwa mai ɗimbin albarka.
Duk wani abu na rayuwa da wasu shawarori da wasu hanyoyi da aka aza mutum na ya zama mutum, duk yana yi akan mu. To bisa ga wanga abu ko bisa sanadiyya gare ta sanadiyar ka na matsayin ka mahaifi ne da mu da yara ne, muna roƙon Allah ya ƙara buɗa muku kuma ya ƙara tsare ku, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ku, kuma Allah ya ƙara tsare zuri'ar ku. Babangida ni dai ga nau rayuwa ubana ɗaya yi mishi duk abin da aka yi na rayuwa ya yi min.
Ubana ɗaya himin shi wallahi, kuma na faɗi har cikin gidanmu na faɗi. Saboda haka muna ƙara gode ma da cewa Ubangiji Allah ya ƙara mai albarka, ya sa ya gama da kai lahiya. Kuma Allah ya ƙara tsawon rai, Allah ya sa ya gama lahiya.
Chief of Staff na gidan Babangida mu. Tsakanin mu da Babangida sai dai Allah. Abinda muka fata, Allah shi mai kujera wadda ta yi wanka.
Amin.
Shi mai ɗan majalisa na tarayya. In ya gama to shi mu gwamna.
Allah shi kaddata.
Allah ya sa muna cikin masu. In ya gane mu duk abin ba sai mun ce ga buƙatar mu ba mu cewa kuma ka ga ma yana hira cikin mu za ka ga mun sani kaɗan mai doki shi na haki. To kana ganin wanda muke da shi. To abin da muka roƙo, Allah da shi ƙara jagora. Allah shi ƙara albarka.
Shi ma dai shugaban masu yaɗa labarai na gidan Honorable Gulumbe kuma shugaban gidan talabijin na IMS Online TV, Comrade Yahaya Abubakar, ya ce ko da yaushe a shirye suke wurin ganin sun ci gaba da ba da gudunmawarsu domin ƙara yaɗa manufofin ɗan majalisar.
Kuma Allah ya taimake mu mun ƙirƙiri wata tasha wadda ita kuma tana online mai suna IMS Online TV, wato Information Management Service kenan. Ita a nan take jihar Kebbi, kuma birnin Kebbi take da ofis. A gurguje abin da zan ce ta fannin mu na yada labarai, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Shi karan kan shi mai gida Honorable Abubakar Aminu Gulumbe ya sani wasu abubuwa ba sai ya ce mu yi ba. Kuma kasancewar shi mutum mai zurfin ciki, wasu abubuwa ma sai mun ga lahin juna in muka yi sai ya ce bai ce a yi ba. Muku mun ga gehen mu ne ta yayatawa, musamman harkar siyasa ba harka ce da ake koyewa ba. To wani lokaci muka ɗauki report muka sa, in ya gani sai ya dawo ya ce ai misa ba a tuntuɓe shi ba. Wannan ya ce yana yi ne saboda ya samu lada, ba mu bari wai ya samu lada, in muka yayata lada za ta zube. Ko mun ga aiki na siyasa, lalurar siyasa sai ana yi ana yayatawa domin al'umma su san ga abin da aka yi ga kuma abin da ake ciki, saboda duniyar ta riga ta koma ta tallata abubuwan da ake yi ga ɗan siyasa. Kuma ta wannan ɓangare insha Allah za mu ci gaba da ba da tamu gudunmuwa, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Kuma dukkanin abin da ya kamata honorable ya yi muna yayi, musamman tun daga kayan aiki wurin office da kayan furniture da sauran duka abubuwan da ya kamata a sama office ya zama office, gaskiya ya yi ƙoƙari ya yi wannan. Muna godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya sa ya wuce haka. Masarauta da muka zo muka kawo ziyara, muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ma wannan masarauta albarka. Wannan baba namu Allah ya ƙara ma rayuwar shi da zuriyar shi albarka baki ɗaya. Allah ya ƙara nisan kwana masu albarka.
Kamin kammala taron dai, Uban ƙasar Gulumbe Alhaji Aminu Abubakar Ɗan Galadima ya nuna farin cikin shi tare da godewa 'yan tawagar. Uban ƙasar ya kuma ƙara da cewa:
Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa godiya da ya nuna mana wannan rana wadda 'yan uwa kuma masoya da shi honorable suka ga ya dace su zo domin su kawo mana gaisuwar ban girma da kuma faɗa mana wasu abubuwa wanda suke tsakaninsu da shi. To abin da zan ce shine roƙon Allah na ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu, sannan kuma Allah shi tsare ku gaba ɗaya, kuma shi sa albarka. Yadda aka fara lafiya, Ubangiji Allah ya sa a ƙare lafiya, kuma Allah shi ƙara ruha asiri. A tahiya tare babu abin da ka ƙara sa shi ɗaure sai haƙuri da juna. Duk wanda yau aka yabon mutum ya yi kaza, ya yi kaza, wata rana zama mu 'yan adam muna iya zama wani abu shi shiga. To amma in akwai hankuri, shi kasa duk abin da an kai na lahi zan ba a gani ne.
Allah shi ƙara yi marin jari da duniya da lahira, kada Allah shi barkata barka da Usman.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Khadija Hussaini Digi, labaran IMS Online TV daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.